A jiya Asabar 9 ga watan Mayun shekarar 2026 ne ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Leeway Peace and Human Rights Foundation da naɗa Alhaji Muhammad Abdullahi Hasken Kanawa da kuma Alhaji Sani Abdullahi Eskure a matsayin jakadu na ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar ta ce ta ba su wannan muƙami ne a sakamakon irin gudunmawar da suke bawa al'umma a matakai daban-daban na rayuwa da kuma ƙoƙarin tallafawa marasa ƙarfi. Ambasada Jamilu Y Ɗan Yaya na cikin kwamitin zaɓo jakadun zaman lafiya na ƙasa da ƙasa a Najeriya ya yi ƙarin haske akan dalilin zaɓo waɗannan mutane biyu a cikin miliyoyin al'umma.
Abubuwa guda biyu ne zuwa uku muka yi la'akari da su, ba su kaɗai ba ne, domin abin kwatance ne a ce a cikin mutane miliyoyi an zaɓo ku, an ko in ce an zaɓo ka ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za a nuna a wannan gagarumin taro da aka yi a yau, saboda jajircewarsu da kuma irin ƙoƙarinsu da ƙwazo wajen taimakekeniya ta al'umma maza da mata a misakai da kuma marasa ƙarfi a kowane mataki na ƙasa da ƙasa, wanda shine ya sanya muka ga mun aminta, mun yadda cewa dama suna yi ba tare da lasisi ba, to ina ga an ba su wannan dama a matakin Najeriya da mataki na ƙasa da ƙasa domin su yi aikin ba tare da wani tsoro ko shakka ba.
Da yake tambihi a yayin taron, Dattijo Alhaji Muntari Ƙwaro ya ce babu shakka dama jihar Kano tana da tarin baiwa a sakamakon yadda take karrama baƙi kamar yadda Ubangiji ya umarta.
Gatan da Allah ya yi wa mutum shi wanda mutum shi ne kaɗai wanda Allah ya yi. Shin wannan bai sai zama abin tambaya a gare ka ba? Kai ɗin nan da ni ɗin nan da ita ɗin nan da ku ɗin nan da ku ɗin nan da ku ɗin nan da shi ɗin nan. Me yawa Allah? Amma kuma Allah ya ga dama ya halicce shi ne ya yi. To amma sai mu dalla dalla. Ko ba a ce komai ba, za ka ji cewar shi Allah baya wasa kuma baya son zuciya, amma kuma duk abin da ya faɗa akwai hujja. Domin shi da kansa a cikin littafin da mai tsarki sai ya ce hakika ya girmama mutum.
A ƙarshe Ambasada Muhammad Abdullahi Hasken Kanawa da ke a matsayin ɗaya daga cikin mutane biyun da aka bawa wannan muƙami ya tofa albarkacin bakinsa.
Wallahi wannan muƙamin da aka bani ina godiya sosai, kuma za a yi aikin al'umma dare da rana, za a taimaka musu, cire musu haƙƙinsu ko ina ne.
Wani ɗan ba za ka sa domin ya zama ka ƙara akan ƙoƙarin da kake na tallafawa al'umma?
Insha Allah za a ƙara ci gaba fiye da dawon da ake tun da aka samu babban suna, za a ƙara tallafa musu sosai.
Taron ya gudana ne a gidan Mambayya na birnin Kano, inda ya sami halartar manyan mutane daga ciki da wajen Najeriya waɗanda suka zo domin taya murna da kuma sanya albarka. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.